Assalamu alaikum. A wannan ɗan uwa yana tambaya, dan Allah sau nawa kalmar alhamdulillah ta zo a cikin Alkur'ani mai girma? Sau ɗan uwa barka dai, muna godiya sosai da addu'o'i da ake ta mana da fatan alkhairi. Allah ya samu dace, mun gode sosai. Kana tambaya akan sau nawa kalmar alhamdulillah ta zo a cikin Alkur'ani mai girma. Ita kalmar alhamdulillah ta zo a cikin Alkur'ani mai girma ne sau 21. Kamar yadda ka faɗa haka, a ce alhamdulillah sau 21 aka faɗa haka. Muna ba da su ka'in a tsangaya, wato kaulasan ya ɗauki a 20, shi kuma alif ya ɗauki ɗaya, sai a ce ka'in wato 21 kenan, shine adadin zuwan alhamdulillah. Amma akwai wanda suke wucewa su ce alhamdulillahi rabbil alamina. To su wannan ana ba da su guda shida, sun shahara ma. Ana ba da su guda shida, ana musu magi gari, ana su afada wawahu. In ka faɗi haka shikenan ka faɗi garin su, shine wato harufan farko na wannan ayoyin. A shine alhamdulillahi rabbil alamin cikin Fatiha. Fa shine faqudiya dabirul qaumil ladzina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Da shine da'awihum fiha subhanaka allahum wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'awihum anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa shine wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa shine wa qudiya bainahum bil haqq wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Sai hu na ƙarshe shine huwal hayyu la ilaha illa huwa fad'uhu mukhlisina lahu din alhamdulillahi rabbil alamin. To wannan su ne guda shida. In ka ce afa da wawahu shikenan ka faɗe su, wanda suke cewa alhamdulillahi rabbil alamin. To akwai wanda suke cewa alhamdulillahi lazi, su guda 10 ne. Akwai kuma iya kalmar alhamdu ɗin gaba ɗayanta, ita kuma ana ba da ita ne kahin, wato 28 kenan, wanda suke cewa alhamdu. An samu surori guda biyar da ake fara su da alhamdu, alhamdu, alhamdulillah, alhamdulillah, irin suratul Fatir, irin waɗannan, irin suratul Kafi, alhamdulillahi lazi anzala ala abdil kitaba ko. To wannan su guda biyar ake ba da su. To haka dai, duk inda ka ji an faɗi kalmar alhamdu, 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 masu ta'arifin nan gaba ɗayan su ana faɗin su ne a cikin sura makkiya, ba sura madaniya ba. Guda ɗaya ne kawai ya kiloga, shine ya zo a cikin sura madaniya, kuma shine ya zo a ƙarshe, kuma shine ya waƙafi. A gane ko? Ya cikin Tagabun inda Allah yake faɗa lahul mulku wa lahul hamd. To wannan alhamdun ita ce ta ƙarshen zuwa, ita ce kuma ta yi waƙafi, ita ce kuma ta zo a cikin sura madaniya. In banda wannan, kowace alhamdu ta Qur'ani dukanta a cikin sura makiya ake faɗa. Ita kalmar godiya ta zo adadi mai yawa a cikin Qur'ani mai girma. In ka haɗa adadinta irin su bihamdihi da bihamdika da hamidun da hamidan da hamidin gaba ɗaya, da alhamiduna wannan guda ɗayan nan, da Mahamudun duka, da Ahmadu da Muhammadin ɗin ma sallallahu alaihi wasallam duka, har sunan manzo Allah ma duka daga cikin kalmar godiya aka ishtiƙaƙin sa. To in ka haɗa adadin su gaba ɗayan su sun kai guda 68, shine sahin kenan ko? Sai ya ɗauki 60, hasabi ya ɗauki 8, sai a ce sahin wato 68 gaba ɗayan su. Abin da ya shafi kalmar godiya gaba ɗaya, wannan shine adadin zuwanta a cikin Alkur'ani mai girma. Wallahu ta'ala alam. Allah ya samu cikin bayinsa masu gode masa. Allah kuma ya ƙara mana ni'imominsa. Allah ya samu dace. Allah ya ba mu albarkacin Alkur'ani. Allah ya saka wa malamanmu da iyayenmu da alkhairi. Wallahu ta'ala alam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.